Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
A kowane ranar 26 ga watan 8 akan ware wannan ranar a matsayin ranar Hausa ta duniya, kamar yadda a ranar Alhamis ɗin da ta gabata aka gudanar da bukunkunan wannan ranar na ranar Hausa ta duniya, lamarin da yasa da yawa daga cikin kabilan Hausa suka dinga watsa karurrukan magana a shafin yanar gizo. To shin a ɓangaren ku yaya kuke ganin mahimmancin wannan ranar? Malam Gwani Ɗanladi ɗaya ne daga cikin masu karantar da harshen Hausa musamman a cikin shirin Hausa ba dabo ba na kafan sadarwa na DITV Alkhairi Radio, ya mana ƙarin bayani game da mahimmancin wannan ranar.
To alhamdulillah, a lallai wannan rana ce wadda take abin alfahari da dukkanin Bahaushe, ko in ce mai jin Hausa, ko wanda yake alfahari da yaren harshen Hausa. Saboda idan ka duba za ka ga harshen Hausa ɗaya ne daga cikin harasa a faɗin duniya da Allah ya albarkace shi, yasa za ka ga ya faɗaɗa a faɗin duniyar da muke ciki. Saboda za ka ga ƙasashe daban-daban sukan yi ƙoƙarin, musamman midiyoyi, ma'ana kafafe na yaɗa labarai, sukan yi ƙoƙarin yin bayanai da abin da ya shafi harshen Hausa. Saboda haka ware wannan rana ta 26 ga watan Agusta a matsayin ita ce ranar harshen Hausa ta duniya, to ɗaya ne daga cikin ɗaukaka da arziki da albarka da yawa harshen Hausa wanda take da matuƙar tasiri. Saboda haka kar mutumin da ke magana da harshen Hausa ko kuma ya samu kanshi a matsayin shi na Bahaushe ya riƙa ɗaukan ainihin wannan yaren na harshen Hausa ƙaramin al'amari ne ko ƙaramin abu ne. A'a, abin ya wuce duk yadda yake tsammani. Shi yasa ma Bahaushe ce Hausa ba dabo bace, wai mai yin ta ma yana koya. To ita Hausa ba hikima bace, zaka iya zuwa ka karance ta, wanda ma yake ainihin asalin Bahaushen, kai in ka karanci Hausan sai ma ka fi shi yin Hausar. Saboda haka shi yasa Bahaushe ce Hausa ba dabo bace, mai yin ta ma yana koya. A baya ga nan kuma ina kira da al'umma, musamman waɗanda suka bar gida. Bahaushe ya ce kowa ya bar gida, gida ya basa. Idan ana so a samu tantagaryar tsantsar Hausa, to a koma a bi kakanni tsofaffi, a ziyarci ƙauye, karkara. Kar a bar karkara, ma'ana a zo a ainihin zauna a birni, ya zamanto ta nan ne za ka ga Hausar da daman gaske a asalin Hausa ta ɓace. Sai ka ga an ɗauko wasu kalmomi wanda idan da za ka tambayi Bahaushe ma'anar waɗannan kalmomin bai sani ba. Misali, ka tambaye shi me Bahaushe ke kira da ainihin laulawa, kaga keke kenan da Hausa, ba kowa ya san wannan ba. Me Bahaushe ke kira da mummuki, kaga buredi kenan, ba kowa ya san wannan ba. Me Bahaushe ke kira da arambaɗi, alewa kenan da Hausa, ba kowa ya san wannan ba. Me Bahaushe ke nufi da taga, kaga window kenan da Turanci kalmar window, ba kowa ya san taga ita ce tsantsar Hausa ba. Me Bahaushe ke nufi da moɗa, a kofi kenan, ba kowa ya san wannan ba. Me Bahaushe ke nufi da maho, maho kaga faci kenan, ba kowa ya san wannan ba. Haka me Bahaushe ke nufi da rukuta, rukuta katan tumatir kenan. Me Bahaushe ke nufi da lubiya, nunannen ɗanyen dabino. Me Bahaushe ke nufi da baro, ainihin kanya wacce ta nuna ta bushe. To waɗannan wasu kalmomi ne na Hausa kaɗan daga ciki, duk da dai harshen Hausa ya yi are-aren kalmomi daga cikin harasa.
Daga bisani muka sake jin ta bakin ɗaya daga cikin marubuci a harshen Hausa, Ado Ahmad Gidan Dabino, inda ya mana ƙarin bayani game da mahimmancin wannan rana.
Alhamdulillah, abu ne na jin daɗi ga masu harshen kuma waɗanda suke da son harshen ko da ba 'yan ciki ba. Na kafin shi harshen akwai masu tallafa masa ko yin ayyuka da ba Hausa ba. To kaga su ma suna alfahari da wannan rana, kuma muna jin daɗi saboda duk da ba harshen su ba ne. Saboda haka muna ganin ta a matsayin wata rana da ya kamata dukkanin Bahaushe ko kuma mai son harshen Hausa ya mutunta ta, ya girmama ta. Don haka ne na jin daɗi, kuma fatan mu nan gaba ta wuce yadda muke maimakon su ya wasu jihohi a ce mata zama duniya, Majalisar Ɗinkin Duniya ta amshe ta kamar yadda ake sa wasu ranaku ana cewa kaza rana kaza. Fatan da muke kenan. To abin da ni na sani dai, wato duk yadda kai so ka canja ka koma wani, na haka idan Bahaushe ne ka tsaya a matsayinka na Bahaushe da al'adarka da addininka da komai naka, sai ka fi daraja, sai ka fi kima, maimakon ka aro kayan aro wanda baya rufe katara ce za ka yi alfahari da shi. To kaga idan mun lura da wannan, to babu shakka ni na ɗauki wannan a matsayin wani gwaji, kuma na ga amfaninsa a duk ƙasashen da na je sama da 20, a ciki kamar 5 a Europe. Na kan sa kayana na gargajiya na al'ada, in an ganni da an ganni za a je cewa wani daga wani yanki yake na Afirka, ko da ba a faɗi ƙasarka ba.
Sannan kuma abubuwan al'adar Turawa, ko in ce a Europe, ba za ka ga mutum wai kawai kana tafiya kai man magana ba ko ka ce hi. Amma ni saboda wannan kaya da nake sakawa, sau da yawa na haɗu da mutane sun min magana saboda wannan kayan kawai. Kila wasu ma ba su taɓa ganin sa a ido da ido ba, sai dai ko a talabijin ko a hoto. To kaga ashe kanka daraja ne ka tsaya a matsayinka na duk yadda ka samu kanka. In bature ne ka tsaya a turancinka, in ba wasu ka tsaya ba hausanka.
Daga bisani muka ji ra'ayoyin al'umma musamman game da mahimmancin wannan ranar.
Sunana Awwalu Alaramma Makarfi Road. To alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya tunda har Allah ya kawo mu ranan da za a iya tuna Hausa, harshen Hausa ga Hausawa. Yanzu ya zama ma yana cikin tarihin duniya, muna farin ciki da haka. Kuma muna kira ga yaranmu matasa su san muhimmancin Hausa, yaren Hausa, su san muhimmancin yaren Hausa a bisa yanayin yadda gashi a duniya ma ya shiga tarihi. Muna son su dawo su janyo, a janyo iyaye su ci gaba da janyo hankalinsu, suna musu faɗakarwan cewa Hausa ta kai wani mizani da yanzu duniya ma ana ji da ita.
Sunana Alhaji Alimiyar Kuka. Eh to alhamdulillah, tsakani da Allah wannan rana rana ce mai mahimmanci da duk wani Bahaushe wanda yake a duniya, saboda ya kamata a ce ko ina kake ka riƙa yin diresin irin naka, inda ba ma ina kake zaune ba, duk ƙasar da ka je za a gane cewa wannan ga daga fannin da ka fito, a tabbatar cewa kai Bahaushe ne, ba kana ila sa irin kaya ƙananan nan wanda yake ba kayanka ba ne, ba na gadonka ba ne. Mu Hausa an fi sanin mu da manyan kaya, ya Allah dogaye ko babban riga ko shakwara da jamfa, ga su nan kala-kala da irin namu, amma ƙananan kayan nan da wando ka zanzare ka zuge ɗin nan, wannan ba namu ba ne, ba al'adarmu ba ne.
Da fatan dai al'umma za a ci gaba da ɗabbaka wannan ranar na ranar Hausa ta duniya saboda muhimmancinta. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya